Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani labari da yake shigowa yanzu shine ƙasar China ta ƙaddamar da wani sabon tauraron ɗan adam mai ɗauke da makamin laser. Ma'ana, tauraron ɗan adam ne da in ya je ya zauna a can ya fara aikace-aikacensa, a gefe guda kuma zai riƙa kewaya yana kai hari ga ragowar taurarin ɗan adam wanda ake son a ɓaro. Kuma China ta yi wannan aiki ne domin ta shirya wa yaƙar Amurka a sararin samaniya. Ina nufin ta shirya tsaf domin yaƙar hukumar NASA, hukumar tsaro ko hukumar sararin samaniya ta duniya, ko in ce ta Amerika, wacce ita ce take wakiltar duniya a yau. Domin bayananta da shi ake la'akari da shi a duniya fiye da bayanan kowace hukuma ta manyan ƙasashen duniya. To, idan ba a manta ba, ita ma Rasha ta harba nata a waccan shekarar da ta gabata, inda ita ma nata ta tura shi da missiles da manya-manyan makamai, wanda kuma ta riƙa harba wasu makamai a can, inda ta riƙa ɓaro wasu jirage, ko in ce wasu tauraron ɗan adam, musamman na Amurka da kuma wasu ƙasashe da ba sa shiri da ita. To, ita ma China ta tura nata, amma ita ba missiles ba ne ba, sai ta tura laser. Gabanin ta tura laser, Iran ita ma ta riga ta tura laser ɗin, ta tura wanda yake ɗauke da laser, wanda da shi ta yi amfani gurin lalata wato tauraron ɗan adam na ƙasar Isra'ila guda 22, wanda na kawo rahoton su. Al Jazeera sun kawo rahoton cikakke, ina jin wurin shekara ɗaya da rabi da ta gabata na yi cikakken rahoto kan yadda wato Iran ta samu nasarar lalata waɗannan tauraron ɗan adam na leƙen asiri har guda 22 na ƙasar Isra'ila. Waɗannan taurarin ɗan adam wasu ma duk duniya babu wanda ya san tana da su. Kawai ta ɓoye wa duniya cewa tana da su, har Amurkan ma ta ɓoye mata cewa tana da irin wannan taurari. Amma abin mamaki, sai ga shi tauraron ɗan adam har guda 22 Iran ta samu ta rikito. To, wannan dalili ya sa sai ta zama kamar makauniya, sai ya zama da bayanan Amurka take amfani maimakon ta yi amfani da bayananta. Wannan tauraron ɗan adam da shi ake leƙen asiri a gaba ɗaya nahiyar Gabas ta Tsakiya har da wasu yankunan Afirka, yankin Afirka ta Arewa, wato North Africa kenan, ɓangaren su Libya, Algeria, Tunisia da duk waɗannan yankunan gaba ɗaya, Mauritania, duk ana leƙen asirin su wurin. Wani ma yana iya zuwa har yankunanmu na wato yammacin Afirka da yankin Sahel. To, wannan shiri ne da yake nuna ƙasashen nan shirya suke sosai. Duk inda Amurka take da ƙarfi suna ƙoƙari su yi attacking wurin, saboda idan aka bar ta da sararin samaniyan nan, to taɓa ta yana da matuƙar wahala. Sha'anin abin da ya shafi harkar technology, harkar communication, harkar abubuwa da yawa, duka iya da alaƙa da wannan satellite. Kuma idan har ya kasance cewa ba a karɓe abin daga hannunta ba, to akwai damuwa matuƙa. Duniya ba za a iya samun ko da ka karɓi wani abu a hannunta, to tana da bayanan komai, za kuma ta iya yaƙarka da wannan. To, China da Rasha sun tsaya tsayin daka wurin yin wannan aiki, kuma sun yi nisa sosai wurin samar da waɗannan bayanai da kuma girka wannan ɓangare da ƙarfafa shi. Duk da Rasha ta ma riga America shiga duniyar, wato ko in ce harkar harba tauraron ɗan adam, ta rigayi kusan kowace ƙasa a duniya. So amma saboda babu tsari na super power a hannun Rasha, sai ya zama an samu ƙarfin wato faɗa a ji a ɓangaren NASA, wanda kuma mun sha kallon bayanai yadda suke cin karo da juna tsakanin wato hukumar NASA da kuma hukumar Rasha. Rasha tana ba da bayanai na gaskiya, yayin da ita kuma NASA take Ɓoye wasu bayanai da kuma watsa propaganda wasu bayanai, musamman akan maganar zuwa wata kan wata. An samu saɓani sosai, inda NASA ta ce sun je kan wata, ita kuma Rasha ta ce ba wanda ya taɓa zuwa kusa da inda wata ma yake. Wannan abubuwa da yawa sun faru, kuma kowa ya fitar da hujjojinsa da dalilansa, wanda da ƙarshe NASA ta haƙura ta bar magana kawai, magana kawai. So irin waɗannan abubuwa tuni abubuwa ne masu nisa sosai, wanda tarihi ke nuna wato tabbatar su, kuma yake shirin maimaita kansa akan al'amura da yawa da ya shafi wato harkar sararin samaniya. Kwana-kwanan nan Iran ta harba wani sabon wato sabon tauraron ɗan adam akan maganar communication ɗinsu, wanda wannan tauraron ɗan adam ya zo da bazata sosai, saboda a ƙa'ida idan aka harba shi yakan ɗauki 'yan lokuta kafin ya daidaita, yakan ɗauki kwanaki kafin ya daidaita, sannan a fara karɓar bayanai daga gare shi. Amma abin mamaki, kusan duk wanda Iran take turawa baya wuce awa 24 ake samun bayanansa, kuma yake hawa saitin layin da ya kamata ya hau. Wannan yana girgiza masana harkar sararin samaniya ta duniya na yadda Iran take da irin wannan fasahar da nata baya ɗaukar lokaci ke fara aiki, yayin da kuma na ragowar ƙasashe yakan ɗauki lokaci kafin ya hau layin da zai hau, sannan ya fara turo saƙo a fara tattaunawa da shi. Sannan tauraron ɗan adam ɗin Iran iya da kusan bambanci da ragowar tauraron ɗan adam, saboda lens ɗin da ake sakawa akan kyamararsa wata iriyar kyamara ce wacce in ta ɗauko hoto ba za ka ɗauka hoton tauraron ɗan adam ba ne ba. Don ba ku manta ba, a kusan cikin sati 2 da ta gabata akwai wani rahoto da Iran ɗin ta yi capturing, ta nuna wata gaɓar ruwa inda ta ɗauko hoton ta nuna duniya kalar hoton da ita tauraron ɗan adam take ɗauka. Ba za ka taɓa cewa hoton ba da kyamarorin normal kyamara aka ɗauke shi ba. Za ka ga hoto ne kar, ba za ka ɗauka wai tauraron ɗan adam ne ya ɗauki wannan hoton ba, kuma cikin dare. Amma abin mamaki, za ku ga a daidai lokacin da Yamanai suka kai wani hari a jirgin nan na Kariya, in ba ku manta ba, America ta yi denying cewa ƙarya ne, ba a kai harin ba. China sai ta fitar da hoto na tauraron ɗan adam ta nuna cewa gashi nan jirgin an ragargaje shi, ga hotonsa nan yana nutsewa. To wannan hoton za a kalla sai a ga hoto ne kamar kusan black and white. So amma in kai compare to hoton da ita wato Iran ta ɗauka, za ka ga hoton clear picture ne. Dama a lokacin, ba manta ba, sanda aka harba shi na ce, na faɗa nake cewa hoton wato satellite ɗin Iran zai bambanta da hotunan da aka saba gani, saboda yanayin wato dabarin da take amfani da shi da wani technology da take amfani da shi ya sa za ta iya ɗaukar abubuwa karkar, ba kamar yadda ake ganin hoton tauraron ɗan adam ba. Masu yawan kallon yaƙe-yaƙen Rasha za su ta gani ana ɗauko hoton tauraron ɗan adam ana tracing ɗin tankoki na Ukraine ko na NATO in za a fasa su, za ku gansu kusan black and white ne shi ma. To amma duk da haka nata hoton ya bambanta da ragowar hotuna da kuma yadda take kallon al'amura. Saboda haka wannan ba ƙaramar nasara ba ce gare mu musulmi, da yadda wannan tsagi namu wanda suke tare da mu suke ƙara samun ci gaba, suke ƙara samun ƙarfi. Lokacin da al'amari zai zo gaba ɗaya, to ina ganin kowa kuma zai san cewa ga inda aka dosa insha Allahu. Allah muna muku godiya kan wannan.